الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنصتوا رحمكم الله.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cikin faɗin Allah madaukakin sarki a fassarar wannan aya.
تقلبك في الساجدين.
Wata ƙallubaka fi sajidi, da jujjuyawar da kake yi ya Rasulullahi a cikin masu sujjada.
قال
Jujjuyawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikuna na masu sujjada.
قال من نبي إلى نبي حتى أخرجتك نبيا.
Ƙala ya ce min nabiyin ila nabiyin, daga annabi zuwa wani annabi zuwa wani annabi, hatta akhrajatuka nabiyan, har na fitar da kai ba a matsayin annabi. Shi yasa malamai suka ce mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abdullahi annabi ne amma ba manzo ba. Da faɗin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas da yake cewa a fassarar wata qallubaka fi sajidin, ana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujjada, ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajatuka nabiyyan, daga cikin annabi zuwa wannan annabi zuwa wannan annabi har ka fito kai ma a matsayin annabi na Allah. Na'am.
وقال جعفر بن محمد.
Ja'faru dan Muhammadin, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa
علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته.
Allah madaukacin sarki ya fahimci cewa halitta ba za su iya bauta masa da irin yadda yake so.
عرفهم ذلك لكي يعلموا أنه لا ينالون الصفو من خدمته.
Fa'arrafahum, sai ya sanar da halitta cewa ba za su iya samun abin da suke nema ba na tsarki da kaɗaitaka su face sun hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a kankin kansu ba abin da za su yi su samu a wajen Allah, amma in suka kawo manzon Allah suka yi masa hidima, to Allah subhanahu wata'ala zai ba su abubuwan da suke nema, zai ba su abubuwan da suke nema albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba za su samu duk abin da suke nema ba sun hidimta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma malamai suna gaya mana cewa an gaya wa annabi wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Ya rasulullah, kai ne ƙofar Allah, duk wani mutum da ya ce zai je wajen Allah ba ta wajen ka ba, wallahi ba zai shiga wannan ƙofa ba ta Allah subhanahu wataala. Duk abin da kake so a wajen Allah sai ka bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya faɗa da kansa, Allahul mu'ti wa ana al-qasim. Allah shi yake ba kowa, haka ne, amma annabi shi yake raba kuma ya baka. Duk abin da kaga ka samu to annabi ne ya baka. Saboda haka dole ka hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في السورة.
Sai Allah madaukakin sarki da ya fahimci haka sai ya tsayar musu da wani bawa daga cikin bayansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake a jinsi irin nasu na mutane, amma shi ba mutum ne ba irin su. Annabi sifarsa Allah ya halicce shi da sifa irin ta mutane, amma ba mutum ne ba irin kowa. Annabi daban yake, zaɓaɓɓe ne, tsarkakakke, tatacce. Basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar, sallallahu alaihi wasallama.
ألبسه من نعته الرأفة والرحمة.
Allah madaukakin sarki ya lulluɓe masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan sifa ta sa da ra'afa da rahama, ma'ana tausayi da jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Ubangiji ba wanda ya kai manzon Allah jin kai da kuma tausayi.
وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا.
Kuma ya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa halittar Allah baki ɗaya a matsayin jakada na Allah wanda yake mai gaskiya. Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa shine na gaskiya.
وجعل طاعته طاعته.
Allah madaukakin sarki dan ya girmama mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya sanya biyayyarsa shi ita ce biyayyar Allah. Duk wanda yake so ya bi Allah to ya bi manzon Allah. In dai da gaske ka ce kai Allah zaka bi, to sai an ganka kana bin manzon Allah. In dai zaka ce wani jagora zaka bi, to sai an ganka kana bin gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وموافقته
Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma ya yarda da shi. Duk abin da annabi ya shata a halarar Ubangiji, Allah ya ce na karɓa, haka za a yi. Ko me aka yi kawai in Allah annabi ya yarda, Allah ya ce ni ma na yarda, kawai hakan za a yi.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa:
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya ga masoyin mu manzon Allah, to haƙiƙa Allah ya yi wa biyayya. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwal abdu in ardaitahu turdi rabbahu. Shi manzon Allah bawa ne na Allah. In dai ka yadda da shi, kai abin da zai sa ya yadda da kai, to ka yadda da Ubangijinka. In dai annabi ya ce ya yadda da kai, ya gamsu da abin da kai, to Allah shi ma ya ce na yadda. Amma in annabi bai yadda ba, to kuma fa kai ma ka gane. Allah kare mu.
وقال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar:
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
ya Rasulallahi, ai ba mu aiko ka ba face dan ka zama rahama ga talikai baki ɗaya. Aka ce wannan aya tana yin nuni ne a bisa girman kadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ubangijinsa. Tana ƙara nuna mana girman manzon Allah, yadda Allah ke ganin girman manzon Allah. Babu wani mahaluki da ya san wannan rahama ta Allah da ya ce na aiko ka ne don ka zamanto rahama ga talikai. Kawai sai dai ka yi imani ka sallama.
قال أبو بكر محمد بن طاهر:
Abubakar ɗan Muhammad ɗan Ɗahir yana cewa:
زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة، فكان كونه رحمة وجميع شامله.
wa jami'a shama'ilihi. Zayyana Allah Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya ƙawata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi masa ado bi zinatir rahmati, da ado na rahama. Fa kana kaunuhu, kasancewar manzon Allah da samuwarsa sai ta zamanto rahmatan, rahama ce ga halitta baki ɗaya. Wa jami'u shama'ilihi, da dukkanin a ɗabi'o'i da halaye na manzon Allah ya suka zamanto rahama ga talikai.
وصفاته رحمة على الخلق.
Sifar manzon Allah ta zamanto rahama ce ga halitta baki ɗaya.
ومن أصابه شيء من رحمته ناجي في الدارين.
Duk wanda ya dace ya samu ɓurɓushin wannan rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa huwa na ji fi daraini, shine wanda ya tsira a gida biyu, duniya da lahira ka tsira. In dai Allah ya tarfa ma garin arzikin ka samu rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsira a duniya da lahira.
من كل مكروه.
Daga dukkanin wani abun ki, ba wani abun ki da zai same ka.
والواصل فيهما إلى كل محبوب.
Shine zai sadar da kai zuwa dukkanin wani abun son ka da ƙaunarka.
ألا ترى أن الله تعالى يقول:
Shin baka ga cewa Allah madaukakin sarki yana cewa ba?
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ayya mahmudin zati wasifati, ba mu aiko ka ba face dan ka zamanto rama ga halitta baki ɗaya.
كانت حياته رحمة ومماته رحمة.
Sai ya kasance rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rama ce, kuma wafatin manzon Allah ma rahama ce ga halitta baki ɗaya. Ma'ana annabi yana qaidul hayata a duniya, to rahama ce ga halitta. Bayan ya kaura ya koma ga Allah, shi ma dai rahama ce. Wannan ƙudura ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ɗauke manzon Allah. A duk al'ummar da Allah yake santa, to sai fara ɗauke annabin ta kafin ita. In ka duba sauran annabawa na Allah, kusan wasu tare-tare suka dinga tafiya da al'ummatansu, wasu kuma al'ummatan ake hallakarwa kafin annabawa.
Annabi, wani annabi ma shi zai addu'a. Akwai annabin da ya ce, annabi Nuhu ya ce, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazaru yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Duka Allah kar ka ba ko ɗaya, a halakar da su, babu abin da za su amfana mutane, kawai a halakar da su. Kuma aka halakar da su. Annabi Musa ya aka yi? Shi ma haka da shi da jama'arsa, aka ce su fita, su fita, suka fita, aka biyo su. Amma Allah subhanahu wataala da yake gwani ne mai hikima, aka tsaga musu ruwa suka bi, suna fita su kuma al'umma sun zo sun shiga tsakiya, aka halakar da su. Saboda me? Liya kuna liman khalfaka aya, dan su zamanto aya ga yan baya. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa rahama ce ga al'umma, wafatin sama rahama ce ga al'umma.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da kansa.
حياتي خير لكم وموتي خير لكم.
Rayuwata a tsakankaninku alheri ce a gare ku, wa mauti khairun lakum, wafati na ma na koma ga Allah shi ma alkhairi ne a gare ku.
وكما قال عليه الصلاة والسلام.
Haka dai manzo mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya faɗa.
إذا أراد الله رحمة بأمة فيها
Idan Allah maɗaukacin sarki yana nufin ya yi rahama ga wata al'umma, ƙaba da nabiyaha, sai ya ɗauki ran annabinta tun kafin wannan halitta baki ɗaya, faja'alahu, sai ya sanya wannan annabin tafiyar tasa ta zame musu faraqan.
قبلها فتحولها
Annabin sai da ya tafi sai ya zame musu shine mai masaukinsa a can, shine wanda zai kama ma kowa gida ya tanadan masa abin da zai bashi in ya je. Idan Allah yana nufin al'umma da alkhairi sai ya fara ɗauke annabin, annabin sai ya zama to farqa, ma'ana kamar wanda zai je ya seta hanya, ya yi kiliyaris na hanya, duk wanda ya zo ba wata matsala. Da ka zo kawai ya ce ai daga wajen wane kace, a to bismillah, a zo a wuce lami lafiya, salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidina, amincin Allah tabbata gare ku, zo ku wuce lafiya. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zamanto ga halitta da ya tafi, zai zamanto shine mai tanadan mana garar baki kafin mu je insha Allah.
وسلفا.
Wa salafan, magabaci na alkhairi, ma'ana ya gabata je tanadan mana alkhairi, ya kakkama mana alkhairai kafin mu je.
وقال السمرقندي.
Al-imam samarqandi Allah ƙara yadda gare shi yana cewa
رحمة للعالمين.
Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya zamanto rama ga talikai,
يعني للجن والإنس.
dan ya zamanto rama ga mutane da aljanu baki ɗaya.
قيل لجميع الخلق.
Wasu malamai suka ce a'a, lidami il khalqi, ai annabi zai zaman ya zamanto rahama ne ga halittar Allah baki ɗaya, ba wai mutum da aljani ba kadai, kowa da mutum da aljani da dabbobi da sandararrun abubuwa, kowa ma annabi rahama ce a gare shi.
للمؤمن رحمة بالهداية.
Shi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama zai zamanto rama ga muminai saboda shiriya da suka samu, ma'ana zuwan manzon Allah sai yasa aka samu shiriya, aka gane gaskiya, kuma aka kasa gaban kowa aka bashi. Shine abin da Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mauhibu rabbul arshi taha Muhammadu, kyautar da Allah ya bayar ga halitta shine da ya ba mu annabi Muhammadu. Kawo ko mun gode.
ورحمة للمنافق بالأمان من القتل.
Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama rama ce ga wanda yake munafiki bil amani min alqatl, an amintar da shi daga kisa, ba wanda zai kashe shi, yana zaune cikin aminci. Amma dai ya sani wanda yake da cuta ta munafurci to yana cikin musiba ba karama ba, ba karama ba. Munafiki ba zai shiga aljanna ba, domin Allah ya faɗa innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, suna can ƙarƙashin rufin wutar jahannama. In dai ɗabi'a ka ta munafurci ce, ka guntsa a nan ka je ka fesar a nan, ka haɗa wannan da wannan, to kai da aljanna haihata haihata. Domin wannan abu da kake yi, ka ɗau abun da izgilanci da abubuwan da ba su dace ba, to Allah subhanahu wataala zai ma mu'amala irin yadda kake yi. Sai an je Ka tafi da ayyukanka masu kyau, duk an auna komai an tsallake lafiya lafiya. Sai ka je ƙofar shiga gidan aljanna, aka ce sai wani ƙaho ƙato ya fito a kanka, sai ya tare ka daga shiga aljanna. Sai Allah ya ce to a koma baya a je a sake gyarawa. Sai an komo, sai ya shafa ji babu, sai ya zo zai shiga aljanna, sai wannan ƙahon ya sake fitowa. Sai a ce kai, ana jin kai dai munafiki ne. Eh to ai daman dan abin da an yi kaza, an dan yi kaza, an dan a haka aka yi, a to shikenan a koma cikin wutar jahannama a dan shekara ko miliyan 1 haka sannan a fito. Kaga ai kuma miliyan 1 kaka ce lissafi na duniya, lissafi irin na Allah na lahira. Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Kwana ɗaya na lahira kwana 1000 ne irin na duniya da kake lissafa. Kaga ce mutum zai shekara miliyan 1 a lahira, kaga ai musiba ta kai musiba. Allah kare mu.
ورحمة للكافر لتأخير العذاب.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rama ce shi ga kafirai. Ta ina zame musu rahama? Ta jinkirta musu azaba da aka yi, ba a musu azaba ba nan take lokacin da suka yi abubuwan nasu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ya amintar da mu, Allah subhanahu wataala albarkacin manzon Allah, mu aka ce al'ummar manzon Allah ba za a halakar da su ba irin yadda aka yi wa adawa. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Adawa iska Allah ya jarrabe su da ita, iskar kuma wadda in ta zo kawai musge wuya za ta yi ta tafi da shi, ta musge hannu ta tafi da shi. Ga wasu 'yan tsakon kwani a cikin ta wadda za su in ya taɓa ka kawai sai ka ji ya yanke ka. Kamar yanzu in ana wata guguwa ta iska, in tsakon kwani suna taɓa ka, ya kake ji? Ai ba daɗi, zafi kake ji. To haka su kuma Allah ya musu aka wannan iska da ta yi sati guda, sakhara alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. To saboda haka hallakar da su aka yi. Su kuwa adawa Allah subhanahu wataala ya umarci mala'ika Jibril, ko samuda kai, Allah ya umarci mala'ika Jibril ya ce da ka musu tsawa a bisa kansu kawai. Tsawa kawai aka yi musu, aka gama da su, duk kowa sai da ya mutu da tsawar mala'ika Jibrilu. Amma kafiran al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sai aka jinkirta musu, aka jinkirta ba za a azabtar da su ba. Kamar yadda Nadaru dan Haris, Allah ƙara yadda a gare shi, ke cewa Allahumma in kana a Nadaru dan Haris ya zo, kafiri ne na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa in kana hadha huwa al-haqqu min indika wa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Yace Allah, in dai Muhammadu da gaske kai ka aiko shi, kuma mun gaji da abin da yake yi, ka yi ruwan musiba na ruwan ta jahannama kawai. Allah ya ce baka da hankali, annabin na cikin ku zan zuba wuta, baka da hankali. Allah yana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda duk yadda ake tunani. Yace a zubo wuta, a'a ba dai annabi yana cikin ku ba. Sai Allah ya ce ai ba zan yi muku wannan ruwan wutar ba. Wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Amma duk da rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abun da Allah ya faɗi wannan, sai ya ce Allah ka ce ba za ka yi musu azaba ba in ina nan. To yanzu tashin hankali na radda na bar duniya, ya za a yi? Za a yi musu azaba kenan? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai ana istighfari to ba za a yi azaba ba. Ko iya musibin da ake yi yanzu da laifuffukan da ake wa Allah yanzu, wallahi ba dan istighfarin ba da yanzu Allah sai ya bindigar da duniya shikenan a tashi. Kawai dan dai ya alƙawari in ana istighfarin ba zai halakar da al'umma ba. Kuma gashi alhamdulillah kullum akwai masu yi, kullum akwai masu yi, kullum akwai masu yi. Saboda haka bayan Allah suna nan suna yi wa kai da ƙasa da gari addu'a. Allah subhanahu wataala ya karɓa ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ba zai azabtar da al'ummar manzon Allah ba da irin waɗannan abubuwa. Na'am.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi dan Abbasin Allah ya ƙara yadda a gare su yake cewa
ورحمة للمؤمنين والكافرين.
shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rama ce ga muminai baki ɗaya, rama ce ga kafirai.
إذ أوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة.
Iz uhu, ta yadda Allah subhanahu wataala ya musu afuwa, ya ɗauke musu bala'i da musiba irin yadda aka saukar da bala'i da musiba ga al'ummatan da suka zo gabaninmu, wanda suka dinga ƙaryata annabawansu. Annabawansu za su faɗi magana su ce ba su yadda ba. To duk mu kafiran al'ummar wannan, a kafiran al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala duk ya ɗauke musu wannan, an ƙyale su sai an je lahira, ba wanda zai ga abin da za a yi wa al'ummar manzon Allah. Amma mu duk Allah ya tona asirin al'ummatan baya, ba wanda ba mu ji irin yadda Allah ya masa ba dangane da halakarwa da musibar da aka yi masa.
وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
An hakaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sayyidina Jibrilu alaihi salamu:
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Shin wani abu ya same ka daga wannan rahamar tawa da ake faɗa? Allah ya aiko ni ne don in zamanto rahama ga talikai. To Jibrilu, kai ma wannan rahamar ta shafe ka? Ka samu wannan rahamar?
قال نعم.
Mala'ika Jibril ya ce ƙwarai kuwa ya ma'aikin Allah, wallahi ta same ni, ai ba wanda ya more ma ni iri na, rahamar ai kamar ni dan ni kawai aka faɗe ta ma.
كنت أخشى العاقبة.
Na'am.
فأمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Yace kuntu akshal aqibata.
آمين.
Kuntu akshal aqibata. Mala'ika Jibril ya ce wallahi ina jin tsoron ƙarshe na, ban san yadda zan ƙare ba ni da Allah. Ina cikin tashin hankali da firgici, amma ban samu nutsuwa ba sai da na zamanto ni ne wasuɗa tsakaninka da Allah. Allah yana aiko ni wajenka in zo in ganka, in gaya ma saƙon Allah, ka bani saƙo in koma in gaya wa Allah in ce na kawo. To wannan abun shi yasa na fara jin sauƙi. Sannan kuma sai ga Allah yana yabona, yana min kirari bi qaulihi, da faɗarsa, zi quwwatin inda zil arshi makinin muta'in samma aminin. Yace da na ji Allah ya faɗi wannan a kaina, kawai sai na sakankance, na san na tsira, rahamar kace ta shafe ni ya ma'aikin Allah. Jibril ya ce na samu wannan rahaman ne saboda hidima da na yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aiko ni da Allah ya ce in kawo masa sako cikin girmamawa, kuma in koma wajen Ubangiji na in gaya masa na kawo wannan saƙon. Yace Allah sai ya bani wasu sifofi guda uku. Ya ce min rasulun karim, dan aike ne ni mai girma mai daraja, mala'ika Jibrilu. Ce kuma ziku watin inda zil arshi makin. Ya ce kuma sunana muqa'in sammu amin. To ni Jibrilu Allah ya min haka, ni dan aike, to ya kai da ake aiko ni wajenka, me matsayinka a gun Allah? Me matsayinka da darajarka a gun Allah ya ma'aikin Allah? Mala'ika Jibrilu ne fa wannan yake faɗar wannan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق.
An rawaito daga Ja'faru dan Muhammad Sadiq fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki:
سلام لك من أصحاب اليمين.
Fa salamun laka min ashabil yamin. Shi
أي بك إنما وقعت سلامتهم من عدل كرامة محمد صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alaihi wasallam. Shi Ja'faru dan Muhammad Sadiq jika ne na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Aka ce shine malamin duniya gaba ɗaya, kuma duk wani ilimi to Jafaru Sadiq ya taro shi. Yace cewa a tafsirin wannan ayar fasalamun laka min ashabil yamin, ai aminci ya tabbata ne saboda kai ya ma'aikin Allah ga ma'abota dama, ashabul yamin. Tunda daman Allah ya ce akwai ashabul yamini, akwai ashabul shimali. To ashabul yaminin sun samu aminci ne da kuɓuta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce ai bika, ai da kai ya Mahmud zati was sifat, inna ma waqa'at salamatu min ajli karamati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai wannan girmamawa da aminci da suka samu, ai ta samu ne saboda girman matsayi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen mahalicci.
وقال الله تعالى.
Haka Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a wata ayar:
الله نور السماوات والأرض.
Allahu nuru samawati wal ardi, al-ayata, karanta aya har ƙarshe.
قال كعب الأحبار.
Ka'abul Ahbari ya ce da Ibn Jubairin, shi Ka'abul
بن جبير.
الثاني هنا.
Shi Ka'abul Ahbar ba sahabi ne ba, kuma ya ɗara tabi'i, ya bai kai sahabi ba, amma kuma ya wuce matsayin tabi'i. Shi sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da shi, kuma ya mutu akan haka. Tabi'i shi kuma shine wanda ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sahabiyyu shar'an wa man ijtama'a bin nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa amana bihi wa mata ala zalika, shine wanda ya ga Annabi yayi imani da shi kuma ya mutu akan haka. Shi kuma tabi'i wanda ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Ka'abul Ahbari ya rayu tun a zamanin manzon Allah, kuma ya ga manzon Allah, amma bai yi imani da shi ba a wannan lokacin. Yana cikin wanda ake cewa mukhadramuna, sun rayu da manzon Allah amma ba su yi imani da annabi ba sai bayan annabi yayi wafati ya bar duniya sannan suka yi imani. Kaga sun ga annabi amma ba su yi imani da shi ba. Saboda haka su ba sahabbai ne ba, amma sun fita ba ai. To saboda haka shi Ka'abul Ahbar yana cikin su, yana cikin su bayan annabi yayi wafati sannan yayi imani. Wa ibn Jubair, haka kuma Abdullahi bin Jubair, shi ma kasaitaccen malami ne, masanin hadisi, masanin tafsirin Alqur'ani, shine wanda suka yi ta tababa da Hajjaj bin Yusuf, wanda Hajjaj bin Yusuf shine ya sanadiyar mutuwar Ibn Jubair. Kuma Hajjaj bin Yusuf ya yi ɓanna da yawa a cikin al'ummar manzan Allah, ya kashe sahabbai da yawa da 'ya'yan sahabbai. To amma tun da ya kashe Jubair bin Mut'imin, daga nan alƙadarin sai kare, bai ƙara kashe kowa ba, sannan kuma bai zauna lafiya ba, kuma shine sanadiyar mutuwarsa. Tun da ya kashe Ibn Jubair sai zamanto bacci ma ya gagare shi. In ya kwanta bacci kawai sai ya dinga mafarki yana zabura, ga Ibn Jubair, ga Ibn Jubair ne, ga Ibn Jubair, da haka dai abun ya zama shine sanadiyar mutuwarsa. Na'am, al-murad bin nur Thani huna, abin da ake nufi da nuru ta biyu, an ce Allahu nuru samawati wal ard, sai aka ce mai mafalu nurihi, ai Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ake nufi. Wa qawluhu ta'ala mafalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ai nuru Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shine hasken masoyin mu manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Na'am.
قال سهل بن عبد الله.
Sa'ad bin Abdullahi Tustari, Allah ƙarar da gare shi, ya ce Al-ma'ana
المعنى هادي أهل السماوات والأرض.
Abinda ake nufi da Allahu nuru samawati wal ardi, ya ce abin da ake nufi da ita, ai Allah shine ya shiryar da halittun da suke sama da ƙasa.
ثم قال مثل نور محمد.
Sannan ya faɗa ya ce misalin hasken nan na shugaba alaihi salatu wassalamu,
كان مستودعا في الأصلاب.
yayin da ya kasance abin taskancewa a cikin tsatso na iyaye maza, Kamishkatin, kai ka ce alkuki ne.
كمشكاة. صفتها كذا.
Sifatuha kaza, siffarsa shine a ce kaza.
وأراد بالمصباح قلبه.
Abinda ake nufi da misbahu shine zuciyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan zuciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ɗau abubba da yawa, ta ɗau abubba da yawa, domin babu wani abu a duniya ko a lahira da Allah ya kaddara shi face yana cikin zuciyar manzon Allah, sai da Allah ya sanar da manzon Allah wannan abu. Domin Allah ya faɗa alam nashrah laka sadrak. To menene zaka faɗa a cikin alam nashrah laka sadrak da Allah ya faɗa? Ai kawai sai dai Allah ya ce ya yalwata kirjinka ya ma'aikin Allah. Ni ne na yalwata kirjinka. To wace irin yalwatawa ce wannan? Wanda in ba Allah ba, ba wanda ya san wannan. Dan a nuna mana cewa ƙasaitar zuciyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta kai ta ɗau abubba wanda zaka ji ka fahimta da wanda in ka jin ba za ka fahimta ba, dai imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi da shi Banu Sa'ad za a shayar da shi, ai ya zauna a wajen Halimatu Sa'adiya shekara 2 zuwa lokacin yayi. A wannan lokacin ai an tsaga zuciyar manzon Allah, aka tsaga ta, aka fito da wani abu hazzu shaytani, aka wanki, aka maida, aka rufe. Kaga Allah kaɗai ya san abin da yake so ya sa a wannan zuciya, kuma ba so ɗaya aka yi ba, ba so biyu ba. Saboda haka zuciyar manzon Allah zuciya ce wanda Allah bai yi irinta ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce babu wani abu, ma min shay'in lam arahu, babu wani abu da ban gan shi ba, illa ra'aytu fi maqami haza, face a yanzu da na yi sallar nan raka'a biyu ta nafila sai da Allah ya nuna mun wannan abu, hatta aljannata wan nara, har wuta da aljanna sai da Allah ya nuna mun a tsayuwa ta wannan sallar da na yi, babu abin da Allah ya rage bai nuna mun ba. Saboda haka kaga wannan wace iriyar zuciya ce ta manzo Allah, sai dai imani kawai, sai dai imani. Allah ba mu albarkar manzo Allah, Allah cika zuciyarmu da san annabi. Na'am.
والزجاجة صدره.
Abinda ake nufi da zujajatu sadarahu, ai ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أي كأنه كوكب دري لما فيه من الإيمان والحكمة.
Ai wannan zuciya da ƙirji na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka annahu kawkabun durriyun, kai ka ce wani tauraro ne mai tsananin haske, lima fi min al-imani, saboda irin abin da Allah ya cusa a cikin sa na imani, wal hikmati da ilimi.
يوقد من شجرة مباركة.
Wanda ake kunna shi da mai na wata bishiya wadda take mai albarka. Wasu malamai suka ce ita ce bishiyar zaitun.
أي من نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Amma na aka ce shine ai hasken Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
وضرب المثل بالشجرة المباركة.
Ai an buga misali ne kadai da wannan bishiya mai albarka, ita ce bishiyar zaitun.
وقوله
Faɗin Allah madaukakin sarki,
قال زيتها يضيء.
Man wannan bishiya ta zaitun ai iris ya rage kunna fitila ake da shi, kamar shine ake a ci balbal da shi a da, ake sawa a cikin alkuki. Aka ce man saboda haskensa kiris ta rage kawai ya dinga kamawa da kansa kawai saboda hasken shi, haskensa kadai ya isa ya zama kamar hasken da zai haskaka wani abu a gani. Wace to zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce haka. Ai takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tubayyinu lin-nasi qabla kalamihi. Ai kiris ya rage annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaya wa mutane kafin ma annabi ya gaya mata shi annabi ne, to su fahimci cewa shi annabi ne. Kamar yadda Abdullahi bin Rawaha yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu baitoci, ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Ba dan koda baka ga wata aya ko wata mu'jiza ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take a fili, to ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa ya gaya maka shi wane ne. Kamar yadda yanzu in ka ga wani basaraki ko wani hamshakin mai kuɗi ko wani mai mulki, kai da kana ganin sa da sifar da ya zo, da shigar da ya zo, da motar da ya zo, da kai ka san wannan wani ne, wa ya gaya ma wani ne? Sifarsa kawai. To annabi sallallahu alaihi wasallam ko baka ga wata aya tashi a fili ba, wata mu'jiza ba, to ganin sa kadai ya isa ya nuna maka cewa ka san wane ne rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda me irin abin da Allah subhanahu wataala ya tanada a gare shi na alkhairai.
وقد
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga Hassan ɗan Sabitin, ko an cewa Hassan ɗan Sabitin, mutanensa suka ce masa, Hassan, ka zo mu baka kuɗi yadda kake so, amma so muke kai wa annabi zambo yadda mutanen da suke tare da shi ma za su bashi. Ya ce wane ne annabi? Shi a lokacin bai san annabi ba, bai san annabi ba. Ya ce suka ce za mu nuna ma shi kuwa. Kawai ana nan sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka nuna mai shi. Ganin shi na farko da annabi, ya ce to ai wannan ko a mafarki na gan shi aka ce mai zambo ba zan mai ba. Mutum mai kyau irin wannan da kyan hali da kyan kaza da kyan kaza kuma ku ce in masa zambo. Ya ce ai ba zai yi ba. Ai ba ko a mafarki wannan ne mafarki an gaya mu wannan ai abin da ba zai yi ne ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine Hassanu ɗan Sabitu ya ce gashi Allah ya masa ado da haƙuri, idanuwa na ba su taɓa ganin wani mai kyau irinsa ba. Sai suka ce to me za ka ce? Kawai sai saki wannan baitocin nashi, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kawai sai ya faɗi wannan baitocin a lokacin fa, saboda matsayi da martaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na Ummu Salama, saboda matsayin annabi, ita yin annabi yana bacci ya gumi ya fito daga jikinsa, sai ta dinga ɗiban gumin tana tarawa, har annabi ya ganta ce menene haka? Ta ce ai tarawa nake yi, in an sayo turare sai in ɗan ɗisa a ciki sai ya zama turaren ya fi kowanne ƙanshi. Duk kasuwar da za a je kuma ba za a samu irinsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi komai nashi daban Allah ya yi masa, daban Allah ya yi masa. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ga annabi ya shiga makewaya ya yi bawali ya fito, sai ya shiga makewayar ya ga annabi me yayi, ya rasa me annabi yayi, saboda da bawalin manzon Allah da komai nashi ƙasa haɗewa take ba ta bari a gani. Da ya shiga ban ɗakin bai ga komai ba sai wasu tsakon kwani sai ya ɗauka. Da ya ɗau wannan tsakon kwanin sai ya ji suna ƙanshi, sai ya ƙara a hanci ya ji suna ƙanshi, kawai sai ya sa aljihu ya fito. Ya sa aljihu ya fito, da ya fito sai aka ji yana ƙanshi, sai ce to wannan nan tsakon kwanin su annabi istijmari yayi da su, tsarki yayi da su na hoge, saboda haka sai ya zama turare a wajensa. Shi kuma duk ranar juma'a in yayi wanka zai tafi masallaci, kawai sai ya ɗauki wannan tsakon kwanin sai ya zuba aljihu sai ya tafi, sai a ji yana ƙanshi. Har aka kasa haƙuri aka dinga cewa wai kai a ina kake so wannan turaren? Ya ce wallahi ba turare ne ba. To menene? Ya ce wasu tsakon kwani ne da annabi ya shiga makewaya ya yi tsarki da su, su ne suke wannan ƙanshin. Ya nuna musu ya mai da kayan shi aljihu, su ne turarensa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba kyauta ba aro ba ɗani, kai ka samu abin manzo Allah ne zai raba ka da shi, ai ba zai yi ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To ko da baka ga wani abu nashi a fili ba, to wallahi ganin sa kadai ya isa nuna maka waye manzon Allah. Wa qad qila fil ayati ghayra hadha, Amma a cikin wata fassarar ta wannan ayar an faɗi abin da ba wannan fassarar da aka yi ba, wallahu a'lam, Allah dai kuma shine masani.
غير هذا. وقد سماه الله تعالى في القرآن
Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ambace shi a cikin Alƙur'ani
في غير هذا الموضع
ba a wannan wajen kadai ba.
نورا وسراجا منيرا.
Ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa shi nuran ne kuma sirajan ne kuma muniran ne. Duk waɗannan sifofin kowace guda ɗaya in ta zo ita kadai haske kawai take nufi, amma in suka haɗu a waje daban, in suka haɗu a waje ɗaya, to kowace kuma ma'anarta daban, ma'anarta daban. Nuru ma'anar shi daban, siraj ma'anar shi daban, munir ma'anar shi daban. Nur aka ce haske kamar na wata mai sanyi, siraj haske kamar na fitilar kwai yana haskawa amma na da ɗan zafi. Muniran kuma haske ne kuma wanda yake shakundum, haske ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na duniya da lahira, kuma shi yake sarrafa hasken yadda yake so. Duk wani haske daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Allah suka ce kamar yadda tarihi ya tabbata, akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Usaid bin Hudayr ne, yayi sallah tare da manzon Allah a wata rana da aka yi mamakon ruwa, gari yayi duhu. Ka san aka yi ruwan dare ko na magariba ko na gefen magariba, ana yin sallar magariba ga gari yayi duhu, ga cabali ga abin nan. Aka yi sallar magariba, annabi ya tashi shiga gida, shi kuma Usaidu sai ya zauna inda yake. Har lokacin sallar isha ya annabi ya ƙara fitowa, yana fitowa sai ya ga Usaidu ya ce a'a Usaidu, yanzu kana nan baka tafi gida ba? Ce wallahi ban tafi gida ba ya Rasulullahi, kuma ban san yadda za a tafi gida ba. Ce a saboda me? Ce ai gari yayi duhu, ga cabali yayi yawa. Idan aka yi sallah annabi sai ya ce masa to yanzu za a baka tocilar da za ka tafi gida, tocila kenan ta farko a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi sallah ya fito bakin masallaci, ya daga hannu ya zaro zarbar dabino, ko kwa wani kaula aka ce ya sa a je a yanko dabino da ƴaƴansa a jiki, a yanko reshe ɗaya aka ɗauko. Da aka ɗauko aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ga wannan za a maida ma shi fitila yanzu, ka tafi da shi gida an ban maka. Ko annabi yana jijjiga wannan zarba ta dabino, ko wannan ƴaƴan dabinon da suke ji kawai suka kama dauro suka zama fitilu. Ba ka ce ka kama ka tafi, tocin ce an baka ila min kiyamata kai ta amfani da kayanka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Usaidu.
Allah ba mu albarka annabi. Kaga ya zanto fitila, fitila na duniya baki ɗaya.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Haƙiƙa man Allah subhanahu wataala ya aiko muku da annabi ya zo cikin ku wanda yake shi nurun ne wa kitabun mubin.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya kai wannan annabi, Allah subhanahu wataala ya aiko mana kai shahidan, kai ne mai shaida ga halittar Allah baki ɗaya, kuma wa mubashiran, kai zaka kafa shaida ga halittar Allah, kowa ya tsira, kowa ya tsira. Wa mubashiran, kuma kai ne zaka yi bushara da rahamar Allah subhanahu wataala. Wa nazira, kuma kai ne zaka zamanto mai gargaɗi da ga halitta su gujewa saba wa Allah dan su samu tsira.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Kuma kai ne mai kira zuwa tafarkin Allah da izinin Allah, kuma kai fitila ne wacce take mai haske. Kaga duk waɗancan abubuwan da aka ambata gaba ɗayansu sun tabbata ga masoyinmu har zuwa ƙarshen wannan sura. Sharaha, abin da ake nufi da shi wasa'a, yalwatawa.
والمراد بالسرر هنا
Abinda ake nufi da ƙirji a nan alƙalbu, zuciyar manzan Allah ake nufi.
القلب.
An faɗi sadri ne amma ana nufin zuciyar manzan Allah.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, yana cewa
ملأه بنور الإسلام.
ai ya yalwata ƙirjin manzan Allah da hasken musulunci.
وقال سالم.
Sahal bin Abdullahi Tustari, Allah ƙara yadda gare shi, yana cewa
بنور الرسالة.
ai an haskaka ƙirjin manzan, an yalwata ƙirjin manzan Allah da haske na annabta ko na manzanci.
وقال الحسن.
Al-Imamu Lasan yana cewa
ملأه حكما وعلما.
an cika zuciyar manzan Allah da hikima da kuma ilimi.
وقيل معناه.
Wakila aka ce ma'anarsa
ألم يطهر قلبك حتى لا يقبل الوسواس.
shin Allah subhanahu wata'ala ai ya tsarkake zuciyarka ya manzan Allah, wasu wasi shaitan ai ba zai shiga cikin ta ba, an gama da shi.
ووضعنا عنك وزرك.
Wa wada'na anka wizraka.
الذي أنقض ظهرك.
Karka ce an ɗauke ma annabi sallallahu alaihi wasallama wai abin da ya aikata na zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa saba wa Allah ba. Nabiyul karimun ma asa rabbuhu, bai taɓa saba wa ubangijinsa, bai taɓa yin tarko aula ba, bai taɓa yi ba. Ana nufin wada'ana anka wizraka, aka ce sai dai a ce an ɗaukewa al'ummar ka zunubansu saboda kai. Allazi an qada zaharaka, wanda laifin nan nasu da kurakuran da suke yi yana yayi bayan ka. Kila wasu malamai suka ce
ما سلف من ذنبك.
yani qablan nubuwati, wai abin da ya gabata gare ka min tarko aula qablan nubuwati.
يعني قبل النبوة.
Amma aka ce wannan akwai gyara, ba za a ce annabi yayi wannan ba.
وقيل
Wasu kuma malaman suka ce
أراد ثقل أيام الجاهلية.
ai ana nufin nauyace-nauyacen nan na kwanakin jahiliya.
قيل
Wakila wasu malamai suka ce
أراد ما أثقل داره من الرسالة
ai abin da ake nufi irin abin da yana yaci bayan manzan Allah na manzanci har sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da ita.
حتى بلغها. رواه الماوردي.
Imam al-Mawardi shine ya hakaito Wasulami.
السلمي. قيل أسمناك ولولا ذلك لأثقلت الذنوب ظهرك.
Kila suka ce asamnaka, ai mun kiyaye ka ya ma'aikin Allah, kun baka kariya. Walau la zalika, ba dan haka ba, la asqalatu zunubu zaraka, da zunuban al'umma ka yi su nauyi bayan ka.
حكاه السمرقندي.
Hakahu Samarkandi, al-Imam Samarkandi shi ma ya hakaito.
رفعنا لك ذكرك.
Ai mun ɗaukaka ambatanka ya manzan Allah. Wata rana Allah ya tambayi manzan Allah, ya Muhammadu, wai ka san irin yadda na ɗaukaka ambatanka kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ya Ubangiji. Ya ce haisu ma zukirtu zukirta. Duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci manzan Allah. Duk inda za a ce Allah to sai an ce manzan Allah. To kawo ko ai wannan ambato ya kai. Alam na sharah gaba ɗayanta malamai suka ce wannan tana nuna maulidin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama gaba ɗaya saboda abubuwan da suke cikinta.
قال يحيى بن آدم.
Yahaya ɗan Adamu yana cewa Ai da annabta ne.
النبوة. قيل إذا ذكرت ذكرت معي.
Aka ce In dai an ambace ni, ni Allah, in ji Allah, zikirta mai za a ambace ka kai ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
في قول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan an ce la ilaha illallah, dole a ce Muhammadu rasulullah. Idan za a faɗi wannan kalma ta shahada don shiga musulunci ko wani abu, idan mutum zai ce la ilaha illallah ya tsaya, sai an jima ce Muhammadu rasulullah, aka ce ba ta yi ba. Kawai haɗe su ake so yayi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba a so wani abu ya shiga tsakani, dole wannan shine ambatan manzon Allah a duk lokacin da aka ambaci Allah subhanahu wataala.
وقيل
Wakila, wasu malamai suka ce an ɗaukaka ambatan manzon Allah ne fil azani, a cikin kiran sallah da iqama. Ba yadda za a yi kiran sallah inda ba ce aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ba ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kiran sallah bai yi ba. Haka a iqama shi ma.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Qala al-faqih al-qadi, malamin nan masanin fiqh, al-qadi Iyad, Allah ya kare yadda gare shi, Abul Fadl, baban Fadl, yana cewa
هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Wannan sitam ne daga Ubangiji subhanahu wata'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
على عظيم نعمه لديه.
Bisa girman ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga manzon Allah kuma suka tabbata ga manzon Allah.
شريف منزلته.
To ko tsaya za mu yi haka tun da ta abun nan, sai mu tashi qala al-qadi, qala al-faqih al-qadi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ba mu lada.